Ka gane safiya, Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun dare, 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 duhun dare. Duhun dare. Shi duhun dare ba ka gane safiya. Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun
Corporal. Corporal Anas.
Duhun dare, duhun dare.
Yaran nan da aka kama jiya, a je a zo da su.
Yes, sir. Mu je. Sai na da nan. Rage tsayi nan kai ma. Ranka dai sa. Ranka dai sa. Ga sunan.
Corporal Anas.
Yes, sir.
Mun yi bincike, bincike ya nuna zargin da aka yi a kansu ba su da hannu a kan wannan laifi. Don haka ka je ka hannunta masu kayansu, ka releasing nasu.
Safiya, Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare.
Ah, salamu alaikum.
Amma alaikum.
Maliman.
Ah, Malam Musa.
Ah, daga cikin gari yake haka?
Wallahi daga wurin dubiya na fito. Ka san malam babba ba shi da lafiya. Na je in gaida shi ne.
Allah sarki, Allah ba shi lafiya.
Amin, amin.
Maliman, ka ko san abin da ke faruwa a cikin garin nan?
Wallahi ba ni labari.
To, abin da ka faruwa, yarinya Falmata ya gidan Alhaji Inuwa, wadda Kamal ɗan gidan Alhaji Ibrahim mai akwai yake nema, ta ɓata.
Subhanallahi, san ban san da wannan labarin ba.
Maliman, jiya aka ɗaura ma yarinyar nan aure da Ahmad yaron babanta, da yake ba ta so ne, amma ka an waye gari yau ta ɓata, an neme ta an rasa. Shi kuma angon Ahmad an kashe shi.
Kuma yanzu ana zargin Kamal da aika-aika wannan, domin duk gari ga ya ɗauka, domin an nemi Kamal an rasa.
Ina Malam Musa?
Na'am Maliman.
Ina son ka fahimci abun da zan faɗi. Wannan abun dunƙulallen abu ne. Yana da kyau mu mutane mu ma mu kyautata kyakkyawan zato ga junanmu. Ka ce shi Kamal shi ma an ɗauke shi.
Ƙwarai kuwa.
To kenan ba shi ba ne. To amma shi wa ya ɗauke shi? Kaga wannan magana a batta. Allah ya tona asirin waɗanda na aikata, shi kuma Allah ya bayyana shi.
Maliman, haka abu ke faruwa. Ni zan ƙarasa, zan je nan shago in so magani. Allah ya sauke.
To shikenan, sai mun haɗu an jima masallaci.
Ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake.
Alhaji, Alhaji, ga abincin ka rungume ka ci.
Ke, Hajiya, ni ba ta abincin da nake ba, ke kina ganin ni ba abinci a gabana ba. Amma kin san Hajiya, abin da naka tabbatar da cewa kamar ba shi ya hita da kai ne ba cikin gidan ga. Kuma kina ganin ko da na shigo cikin gidan ga, kamar yana cikin gidan ga Hajiya, kuma yanzu an ce an waye gari kamar bai ciki. Hajiya, tabbacin ina zargi Farmata ɗaya Alhaji Inuwa tana da hannu dumu-dumu ciki da ɗaukar Kamar.
Alhaji, kana da labarin cewa jiya an kai Farmata gidan mijinta, kuma an waye gari an kashe mijinta, ita kuma ta ɓata.
Don haka Hajiya, dole ne, dole ne ko da dukiya ta za ta ƙare ƙaƙaƙaf, sai na yanko ma Alhaji Inuwa sammaci akan ɗana Kamar da ya ɓace. Dole ne, ko da komi na zai ƙare, in ga miki gaskiya.
In dai haka ne Alhaji, ka yi gaugawa ɗaukan mataki, domin ƙarhe da zahi aka dukan shi.
In gaya maki, ki gyara maganarki, wannan ƙarfen ko da sanyin shi sai an doke shi.
To Allah ya shige mana gaba. Allah ya sa ni dai ɗana yana raye.
Hajiya, kashe Kamar da kika gani kamar yaƙin duniya ne na uku. Abinda nika so kaya ya fito mana ɗana. In gaya maki, in duk daula za ta ƙare, gaba ɗaya abin da na mallaka zai ƙare, a fito mana ɗana.
Shi duhun dare ba ka gane safiya, Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun dare. Shi duhun dare ba ka gane safiya. Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun dare, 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 duhun dare.
Ga abinci.
Mun gode, mun gode sosai. Mun gode, mun gode.
Ga wannan, ga ruwa. Sai a wannan. Amma ga alama ku baƙi ne ko?
Eh, tabbas mu baƙi ne. Daga wani gari muke, kuma za mu je wani gari.
Domin isar da saƙon da ke cikin zukatanmu.
Shikenan, ba komai. Ga wuri nan, sai ku shiga don ku ci abinci.
Mun gode.
Shi duhun dare ba ka gane safiya. Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya.
Dan baba, ya garin ne?
Wallahi normal ne, aboki. Wai kana ko da labarin abin da yake faruwa a garin nan?
Me ke faruwa a garin?
Kai? Ai ka san Falmata, 'yar gidan Alhaji Inuwa mai rigar naira.
Dan baba, to anan me ya faru kuma?
To washe garin yau aka ƙetara gidansa, aka kashe shi, aka tafi da amaryar.
Dan baba, ya ke ganin wannan cakwaket, amma kai ka san dole sai an zargi Kamal. Saboda yane tana bala'in son sa, shi ma yana bala'in son ta.
To wai namiji, ya kake ganin wannan cakwaket? Kai?
Dakata ki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana.
Za ka sace 'yata ka ɓoye a wani guri, amma ba na son ka fito da ita har sai mahaifinta ya biya miliyan 50.
A sace ni kamar ya? Wa zai sace ni?
Ƙwarai kuwa, garkuwa za mu yi da ke don samo wasu kuɗaɗe daga hannun mahaifinki.
Domin wa'innan masu garkuwa da mutanen, ko da ƙarshen ta an ba su kuɗi, ba sa dawo da mutum gida. Ƙarshe fa kashe mutum suke. Ni gaskiya tsoro nake ji.
Ranka da kuɗin ne na haɗa ga su. A ina zan sami ku in kawo muku?
Ba ma bukatan komai, ranta muke buƙata.
Waɗanda suka yi garkuwa da 'yarsa sun ce ya kai kuɗin, kuma ya kai kuɗin. Sun ce zai ga 'yarsa a mil 10, ya je ba ta nan.
Kuno ne ku ba su kai su ba mu yarinya.
Masu iya magana na cewa ranar wanka ba a ɓoyin cibi, haka zalika ranar tafiya ba a fafa gora. Tarin dukiyarsa bai amfana masa komai ba, tarin dukiyarsa yana nema kai shiga halaka, tarin dukiyarsa ya zama kuɗin lukudi. Baya da ƙura. Yarsa tilo ƙwaya ɗaya tal ta zama tamkar da wake ɗaya a cikin miya. Baya da ƙura.
Wai shin ranka daɗe, ka san da cewa an kusa ce ta tun ranar da muka zo kwanakin baya muka same ka?
Domin ce man suka yi in na gaya ma wani za su kashe ta. Amma gashi yanzu na ba su kuɗi, har yanzu ba su sako ta ba.
Gashi yanzu ya sanarwa da 'yan sanda. Ya kamata yanzu ka sake Amira ta koma gida.
Ni ma ina so in ce ban san inda Amira take ba.
Kenan yanzu kana so ka ce mu Amira ta ɓata kenan da gaske?
Duk wannan abin laifin ki ne, kuma ke kika ja mu.
Yarda da Allah kaɗai shi ke kawo ribar rayuwa, kaucewa hanya ana samun kai a cikin tasgaro. A rashin sani da kuma ɓacewar lissafi ya sa ƙididdigarsa ta jawo masa linzami ya kawo baya, baya da ƙura, baya da ƙura.
Bayan na ɗauko ta daga inda na ɓoye ta, kuma ko da na dawo na shigo cikin ɗaki amma ban isko ta ba, ba ta nan.
Mu ne muka yi garkuwa da Amira kamar yadda kai ma kai garkuwa da ita. Muna da masaniya miliyan 100 kan sa hannun mahaifinta.
Yanzu mun shirya garkuwa da ita na ƙarya, su kuma sun mayar mana da shi na gaske kenan? Wa wannan wanda ya san shirin mu, wallahi an bar baya da kura.
Wa ya sanar da su cewa Amira tana nan ɗakin? Me yasa ba su ɗauke ta ba kafin na karɓo kuɗin? Sai bayan har na karɓo kuɗin.
Kamfanin Shera Movies suka ɗauki ɗauka muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Baya da Kura. Mashirin shirin Saifullahi Labsis. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Aminu Shera TV 24. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Labari, tsarawa da kuma ba da umarni Aminu Shera, darakta mai lokaci. Baya da Kura.